من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله الذي يخلق ما يشاء، والحمد لله الذي يفعل ما يشاء، والحمد لله الذي يهدي من يشاء، والحمد لله الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، والحمد لله الذي يزيد في خلقه ما يشاء. أما بعد، ina yi wa Chief Imam, 'yan kwamiti, 'yan uwa, abokanai mahalarta wannan masjidi don gabatar da ibada da sauraron abin da ya tara mu na abin da ya shafi wani takaitaccen bayani akan ɗibbul Islam, sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda malam ya gabatar da ni, sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihan Nur, haifaffen karamar hukumar Dala, mazaunin karamar hukumar Gwale, Goron Dutse, bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya. Daga nan Allah ya kaddara na kawo wannan ziyara wacce nake farin ciki, kuma zan sanya ta daga cikin ɗayan abubuwan da zan yi alfahari da su ko da a ranar sakamako ne. Ba don komai ba, domin wata gayyata ce ta karramawa wacce irin wannan gayyatar dama a kanta nake sha'awarta nake aimin. To ina godewa waɗanda suka yi nazari da tunanin gayyato ni. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika musu kyakkyawan sakamako a mizaninsu tare da mu. Haka kuma ina jan hankalin 'yan uwa akan abin da ya shafi kiwon lafiya ta mahangar addinin Musulunci da kimiyyar zamani. Wani abu ne wanda ya kamata mu ɗauki mataki a kan kanmu 'yan arewacin Najeriya. Dalili kuwa, ƙungiyar da malam ya faɗa, National Association of Nigerian Traditional Medicine Practitioners, ƙungiya ce da ta haɗa 'yan kudanci da 'yan arewaci. Ya yi daidai da zaman da muke da irin ci gaba da suka samu, yadda suka samu tallafi da gudunmawa a wajen shugabanninsu, 'yan siyasarsu, sarakunansu, mawadatansu, 'yan kasuwarsu, don gudanar da irin wannan ilimi na science and technology da yarensu, wanda mu ne a haƙu da fito da irin wannan iliman don mu ba wa mutanenmu gudunmawa. Saboda me? Likitanci kacokan kayan Allah ne, kuma likitanci kaya ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Domin idan ka ɗauki kimiyya ta Musulunci, ni ina cewa wanda ya karanci hannun hagu bai taɓo dama ba, to da sauransa ya koma ya je ya binciken kimiyya. Littafin Allah ƙunshe yake da kimiyya. Kuma wannan zama namu za mu ɗan taɓo wani abu na abin da ya shafi mu'ujizar Alƙur'ani akan halittar ɗan Adam, sai mu ɗauki warakar matsalolin jiki ta abin da ya shafi abin da Allah ya yi mana a kusa da mu na itatuwa manya da ƙananan tsirrai, kayan marmari da kayan miya.
Yau idan ka faɗi cuta da irin abin da cuta take kawo, yake kawo ta, ya kamata ka faɗi magani. Shi kuma maganin ka faɗi wanda mutum yake kusa da shi, to ka taimake shi. Amma in ka ɗora shi akan neman wani abin da bai kusa da shi, za ka ga wannan abu ya gagare shi. Ilimin nan dai guda uku ne na likitanci ta mahangar addinin Musulunci. Akwai ilaji bil wahayi, ilaji bil tajarribat, wa ilaji ilhamiyan. In aka ce ilaji bil wahayi, batun magani na wahayi da Allah ya yi wa annabawa wahayi da shi, suka ilimtar da al'ummarsu, wanda har yanzu ana cin gajiyar wannan abun. Ilaj bitajarribat, al'umma ne suke rayuwa a guri, abin da Allah ya ba su na tsuroroki, itatuwa da sauran tsirrai, suke ɗiban ganyayyaki da 'ya'yan itaciya su amfani da shi, sai ya zama na cewa banda ƙoshi da aka samu, har ma a warke akan wata cuta. Ta haka sai a mai da abin magani, kuma ya zama maganin. Wasu kuma kimshe Allah ke kimsa musu a faɗake ko suna bacci, su nemi kaza su amfani da shi don abin da zai ba su maslahar rayuwarsu, kuma su amfani da shi su warke, shi ma ya zama magani. To dalilin da yasa na ce likitanci kayan Allah ne, ka cokan umarnin likitanci umarnin Allah ne. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba da labarin likitanci a cikin Alƙur'ani cikin surori da ayoyi mai yawa. Muka ɗauki ɗayan ayar Alƙur'ani da Ubangiji Subhanahu wata'ala ke cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum afala tatafakkarun. Ya kamata mu tsai, mu yi tunani, mu gano me Allah ke nufi a wannan bugiran. Wannan jikin da Allah ya bamu yana da asali. Asalin wannan jiki ya fara tun daga ina? Marhalatul itiyan, lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya daidaita sammai, ya kuma faɗa ga sama da ƙasa su samu da san sansu ko da ƙinsu, ko suna so ko suna ƙi. Amma biyayyar da sama da ƙasa ta yi, sai suka ce mun samu muna masu biyayya a gare ka. To abin da nake so in gaya muku, duk abin da za a yi magana akan asalin samuwar halitta, ɗauko wannan history ɗin. Sama da dunkulalliya ce. Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ardi kanata rataqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, afala yu'minun. Wannan ayar ta tabbatar mana da duk abin da ya faru daga sel ne. Saman nan da ƙasan nan dunkulallu ne, akwai bayani mai girma. Amma Ubangiji Subhanahu wataala ce fafataqnahuma, sai muka kyakketa su. Sama ba ta ruwa, yanzu tana yi. Ƙasa ba ta bulbulo da ruwa da tsirrai, yanzu tana yi. To a wannan marhalatul itiyan, da abin da zai faru a cikin duniya, haka ƙwayoyin halittun suka dinga samuwa, hatta da ni da kai da abin da duk za ka gani ko menene shi, to ya faru ne daga cell. In aka ce cell, shine khaliya, dunkulallen abin da yake fashewa ya samar da wani abu da izinin Allah. To in ka ɗauki buwayar Ubangiji akan halitta, sai ka ɗauko halittar Annabi Adamu.
Daga nan likitanci ya fara, alaihi salatu wassalam. Ubangiji subhanahu wataala ya samar da Annabi Adamu da ƙasa. Karatu ne dogo. Ubangiji subhanahu wataala yawa duba, yawa ƙasar duba duba na ilahiyarsa da kwarjininsa, ta kama tafasa. Sai ta shekara 40 ta kama tsumuwa, sai ta shekara 40 ta kama daskarewa, sai ta shekara 40. Aka ajiye Annabi Adamu a matsayin wata halitta wadda ba ta magana, baya magana, ba a magana da ita. Ya kaddara samuwar duk wani system a cikin jikinsa, su ne jihaz, da faɗin bismillahir rahmanir rahim, inna masala Isa indallahi ka masala Adam, khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun. Faɗin Allah akan daskararriyar ƙasar Annaba Adamu da ta shekara 120 tana daskararriya, sai ta kama tsirar da tsiran zubin ƙasusuwa a cikin wannan ƙasar, shine jihazu haikalil azami, wanda Bature ike kiransa skeletal system. Haka aka samar da maɗauran waɗannan ƙashin, wato jihazu la'asabi, wanda Bature ya kira shi da nervous system. Haka Allah subhanahu wata'ala ya samar da zubin tsoka ta gaba da ta baya, suka dinga tsiruwa a cikin jikin Annaba Adamu, muscular system front and back, shine jihazul adaliyil amami wal khalfi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddara tsurowar jihazul mukhtassu bitanaffus, shine respiratory system. Haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddara hanyar kewayawa jini, shi ma ya kama tsira a cikin jikin Annaba Adamu alaihi salatu wassalam, circulatory system, jihazu dururi damawi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya zuba waɗansu miliyoyin jakunkunan sinadaran ruwa wanda suke nau'i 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 nau'in adadin ruwaye a cikin jikin ɗan adam. Bincike ya tabbatar da sama da miliyan 60 sau miliyan 60. Kowace jaka a cikin jikin ɗan adam tana bawa wata gaba ta musamman gudunmawa, shi ake kira jihazul guddadi summi, ina nufin endocrine system or glandular system. Haka suka dinga zuba a cikin jikin Annabi Adamu suna tsuruwa. Haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya bututun da ke narka abinci tun daga baki har zuwa mafitar bahaya, jihazul hadami, wanda bature kira da digestive system. Haka Allah subhanahu wata'ala ya zuba mafitar rubabban ruwa bayan ya gama amfani, shine fitsari, wato urinary system, jihazul bauli. Haka Allah subhanahu wata'ala ya zuba sinadaran kariya a cikin jikin ɗan adam, su ma suka dinga tsuruwa, wato jihazul mana'u, jihazul hasin, ina nufin immune system. To duk wani system a wannan lokaci haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddara tsurowarsa na faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, innama amruhu iza arada shan ya kula lahu kun fayakun, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ilimi ne asali, ilimi ne asali. Babu wayo ga hannun hagu su ce babu kimiyya a hannun dama, wannan ba haka ba ne. Daman ita take da kimiyyar. Irin waɗannan ilimai haka Allah ya ƙaddara maka kai kanka da ka samu ɗauko. Wallahu ambatakum min al'ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ni na tsirar da ku daga mai ƙasa tsirarwa, sannan na mai da ku cikinta bayan ƙarewar ajali, sannan in fito da ku daga cikinta lokacin sauraron sakamako. Allah ka samu dace. Ibn Abbas ice ambatakum min unasir al-aradi, ai Wato ya ce an samar da ku daga chemicals and elements, su ne al'unsur au madatul kimawi. Yau gashi ruwa ne kai, ruwa ne ni, ruwa ne ita, duka halitta mai motsi ta koma ruwa. Wane iri? Ruwan nuɗufa wanda ake kiransa semi-fluid and spermatozoa. Ta shi ka samu, ta shi na samu. Yayin da mai mu'amalar aure ta haɗu tsakanin miji da mata, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙunsa abin da ya ƙunsa a cikin ruwan nuɗufa na ƙwayoyin halittun da Ubangiji ke nufin samar da wanda ya so. A cikin mu'amalan nan, shigar ruwan nuɗufa mahaifa bai huce cikin babban cokali, tablespoon. Allah sai da ya ba mu labarin abin da ke cikin wannan ruwan da abin da Allah ya zuba a cikin halittun da suke cikin wannan ruwan. Haiwanul manawi wa buwaidatul unsawi, ovum and spermatozoa. Wato ƙwayayen halittu ga 'ya'ya mata da 'ya'yawar halitta mai kamar siffar kifi a cikin jikin 'ya'ya maza. Ta ya za ka gane? Duk inda ka je ana kiwon kifi, leƙa cikin wannan bahon kifin, za ka ga tarwaɗi suna kewayawa. Haka ruwan maniyi yake, ruwan da halittun ruwan. Saboda me? Wa ma ya'lamu junudu rabbika illahu. Haiwan, haiwan, haiwan a duniya suna da yawa. Jikinka akwai haiwanil jilidi, halittun Allah a jikin fata, uncountable. Akwai haiwanil damawi, akwai haiwanil fiƙari, akwai haiwanil dimagi, ga haiwanil manawi. Idan ka tsaya ka buɗe irin wannan a matafiyar bayan Allah da suka fito da ilimi na kimiyya, irin su Ibn al-Qayyim al-Jauzi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, irin su Ibn Sina da sauran manyan malama, Abdurrahman As-Safuri, irin su Abdullahi ibn Baitar, suna da yawa, su Razi, dukkaninsu manyan bayan Allah ne da suka fito da kimiyyar da yanzu an mana wayo, an kwakule ta, an mai da ita hagu. Yayin da wannan nuɗufar za ta shiga, abin da aka kunsa a jikin 'ya'ya mata da abin da aka kunsa a cikin ruwan 'ya'ya maza na halittun da suke ɗauke da siffar halittar mutum, idan aka samu takaitaccen ingarman mai lafiya a cikin wannan ruwan da bai huce cikin cokali ba, ana so a samu haiwanul manawi ga ɗa namiji, wannan spermatozoa kamar miliyan 300 ko miliyan 400. In ya cika mai lafiya, miliyan 500 ne a shiga ɗaya. Ita ma haka haka Allah ya ba da labarin shigarsu cikin nuɗufa. Wa annahu khalaqa zawjayn az-zakara wal unsa min nutfatin iza tumna. Sadaqallahu azim. Yayin da shi ita kanta wannan fa karatun ba wai ana gaya maka spermatozoa ba, a'a, shi kansa chromosome aka faɗa a nan, abin da shi kansa ƙwayar halittar take ɗauke da su, chromosomes su suke ɗauke. Kowane kwai ina ɗauke da siffar mutum 30, 46 a mahangar hagu, 48 a mahangar dama. Shine kimiyyar zamani guda 46, kimiyya ta Muhammadiyya guda, sallallahu alaihi wasallama, guda 48. Duba cikin Mu'jizatul Jisim fil Qur'an na Dr. Aliyu Aribi, mutumin Tunis, ya yi magana akan chromosome. Wannan ayar janyo ya buɗe ta. Haka Allah Subhanahu wata'ala yake shigar da wannan nuɗufa, take karabkiya da wata nuɗufa. In an samu ta mace miliyan 500, ta namiji miliyan 500, in kayi counting sun zama nawa? Biliyan 1. A cikin biliyan 1 ɗin nan, haka suke neman nunannen kwai wanda ya nuna a jikin mata, suke neman huda shi, sai a ɗebe ƙarfin ragowar.
Sai a bawa guda ɗaya tal, sai ya huda shi, shine shigar ciki. Da ciki ya shiga, to sai a koma al'adar can ta Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, da Allah ya ce da ƙasa zama mutum. An sami uterine implantation, shine zar'ur rahimi, wato mahaifa ta ɗauki ƙwayar shukar da za ta fito da tsiron mutum. Ya tashi daga haiwanul manawi, ya tashi daga buwairatul unsawi, ya shiga sperm cell, shine nuɗufa amshaj wacce ta haɗu da nuɗufar maza da mata. Daga nan sai mahaifa ta gaure. Ta haka Allah subhanahu wa ta'ala yake ɓarar da ragowar, ba sa wuce kwana 3 a cikinsu. In kai counting, kowane cell ɗaya ina ɗauke da halitta guda 48. Biliyan 1 ta haifar da nawa? Biliyan 48. Kai aka a cikinsu Allah ya zaɓe ka, ya kashe ragowas. To kai ka tsaya kai tunani, don me aka zaɓe ka? Wa ma khalaqatul jinni wal insi illa liya'budun, bauta wa Allah. Da haka wallahi ina tabbatarwa da 'yan uwa, kimiyya ta binciken ɗan adam, ka tafi Muhammadiyya. Kar mu yadda abin nemu wannan baƙin ciki da me ya kama. Ana maganar jikin ɗan adam, mutum ya ringa tunanin kamar wani abu kake gaya masa. Yayin da aka samu wannan haɗuwar taka, Allah subhanahu wa ta'ala yake jarrabar mata, suke canjawa, mahaifata gaure da mai zafi, waɗansu halittu suna aman waɗansu halittu. Akwai haliyatu munshij wata ke aman haliyatu tansha, wato cell garment yake samar da zygote cell wanda yake zuwa ya baibaye wannan nudufar kwana 40, sai ya fara samar da waɗansu tubala a jikin wannan nudufar kwana 40 ɗin farko. Adamu ai shekara 40 ya ko? To kai an mai da naka kwana 40 kana ruwan nudufa. A kwana 40 kowane duk wani part da zai zama a jikin mutum, ido, hanci, leɓe, haƙora, kunne, ake fara zuba tushiyar da za su tsira a cikin jikin wannan halittar da Allah ike nufin ta samu. Shine saiwoyi ne suke bayyana a jikin nuɗufa a kwana 40. Tun daga shigan nuɗufa tana fara bayyana daga 1 zuwa kwana 19 ne. Daga nan na fara binciken ƙwaƙwalwa. Kwana 30 central nervous system ta samu zubin jijiyoyi. Akwai abin da ake kira a ɗabaƙatul asbuni, shine neuroplate, fefan makamashin wuta. 'Yan neurologist sun san shi, wanda ya karanci neurology. Wannan fefan shi jijiyoyin suke kamawa, ike dukan wato ainihin tsakiyar nufar, sai idinga sama da ƙasa. Ɗauko maɗigar jariri da take bugawa da Allah, an fahimta? Maɗigar jariri. Daga nan sai cerebrum, mahud dimag, ɓargon ƙwaƙwalwa ya kama tsuruwa. Malaman kimiyya sun ce abin da ke fara samuwa a jikin wannan halitta shine ɓargon ƙwaƙwalwa. Dukan saiwa da fefan makamashi su ne suke bayar da gudunmawar da tiriri ike tashi a tsakiyar kwakwalwar, sai ruwan ɓargon ƙwaƙwalwa ya tashi. Shikenan yana tashi, sai mata su shiga cikin hali, sai ta kaɗu ta zama jini, sai ta kaɗu ta zama gudan tsoka. A wannan lokaci, 'yan uwa, akwai wani key point a nan. Ta haka ne za ku ga mata suna amai, ta haka ne jikinsu ke ɗaukan zafi, ta haka ne suke samun ɓacin rai, ta haka ne suke rasa bacci, ta haka ne suke samun duk wata damuwa. Daga lokacin ne suke samun wani canji, canjin da da abin da ka tara musu a cikin gida ba ta shi suke ba.
Siyo min yar dafaffiyar gyaɗa, siyo min ɗan karas, in ka tafi taho min da yalo, akwai 'yar ƙasar da muke ɗan ɓantara, zo min da ita. Da Allah an ga rusa rusan gawayi a zo min da shi. Wani lokacin ta faki ido, ta faɗa masai, ta sa hancinta ta ɗebi wannan gubas. Wallahi duk wanda bai bi mahaifiyarsa ba ya nemi masaukinsa a ranar sakamako. Allah ka kiyaye mu. Yana daga cikin abin tausayi, wannan zygote cells ɗin yana sati 42 ko sati 37 ko da tara yana saƙa gaɓoɓin jikin ɗan adam. Duk sati akwai gaɓar da ike saƙawa. Idan ya zo wannan gaɓar, misali a ce ga satin da za a saƙa ido, to za fa a jarrabe ta da wani abu. Ana jarrabata, wannan cells ɗin ne yake buƙatar sinadaran da zai saƙa ido ya zama ingantacce. To fa za ta ce tana son kaza. Wallahi in ba a bata wannan abun ba, satin ya fita, waɗannan gaɓoɓin za su koma kan wannan halittar na cells, za su koma kan wata gaɓar. Za a iya haihuwar yaron ga idan ba gani. Don haka mu daina dukan mata, mu daina cin mutuncin mata, mu daina wulaƙanta mata lokacin da suka samu ciki. Mu tausaya musu kafin su ce a ba su kaza. Ba su ne suka nema ba, signal ne na waɗannan halittun da suke saƙa gaɓoɓi da izinin Allah da me sinadarai. Kowa ya san mabiya mashimatul janin, placenta, mashayar ɗan tayi, wanda ɗan tayin ike buƙatarsa. Da abin da uwa ta ci, wannan placenta ɗin yake ruwan sinadaran suke zuwa su zauna. Yaron nan, jaririn nan ya shiga marhalatin numuwil ajinnati. Embryology ilimi ne na haɓakar ɗan tayi. A lokacin ya fitar da zaren cibiya daga jikin placenta, ita ce umbilical cord, habalus surrati, zuwa cibiyarsa. Da abin da zai buƙata daga cikin wannan placenta ike so, shi kuma ba zai iya samu ba. Yana kiransa ne da da'awa hum fiha subhanaka Allahumma. Shi jaririn ko a cikin kafira ike, sai ya faɗi wannan kalmar, wallahi ike samun abin da zai ci. Subhanaka Allahumma, sai sinadaran su dinga ɓallowa daga jikin uwa zuwa jikinsa. Alhamdulillah, ya gamsu. To lokacin da waɗannan sinadaran suke tafiya jikin jariri, to a lokacin idan suka ƙare, uwar take kwaɗayin wani abu. Wajibi ne kafin uwar gida ta ce mai gida a bani kaza ko a taimaka min kaza, kan ka fita tambaye ta ka ce, "Uwar gida, me kike so?" Don a haifan maka yaro zarkaɗeɗe mai ƙoshin lafiya, ba ɗan da za a haife shi a dinga ɗaukansa ana fita da shi waje asibitoci za a yi masa aiki ba. Sai a ce zuciya tana da wani hole, saboda mai an zo zuciyar sinadaran sun ƙare, ta buƙata an kwaɗa mata mari. Da abin da yake cikin ɗakin abin nan, ki zo ki ce kina ba zan siyo ba, kuma ta haƙura har satin ya wuce, shikenan bala'i ya zo. Allah ka kiyaye mu. Don Allah ya ‘yan uwa, mu fahimci wannan karatun. To bari ɗauke muka cokan yanzu dai ga halitta ta samu, an samu ɗan tayi har an zo haihuwarsa. Akwai ilimai guda uku a nan. Ilimi na farko, aishu gablal wilada, wa aishu waqtul wilada, wa aishu ba'dal wilada. Bature ya ce prenatal life, antenatal life and postnatal life. Wato rayuwar jariri kafin a zo haihuwarsa me yake yi, rayuwar jariri lokacin da aka zo haihuwarsa me yake, rayuwar jariri bayan an haife shi kafin a yaye shi ya yake yi. Dalilin da yasa zan faɗi wannan, in shiga wani karatu da zai ba mu waɗansu fa'idoji.
Lokacin da jariri yake rayuwa, duk wani tambarin sinadarin gado, to fa yaron gadassu yake yi, ɗiban gado kawai yake yi, ya gaji abin da ke kwakwalwar mahaifiyarsa, wacce ta gado a kwakwalwar mahaifiyarta, ita ma ta gado a kwakwalwar mahaifiyarta, ita ma ta gado, ita ma ta gado, ita ma ta gado, har izuwa kan Nana Hawwa'u, wacce ta gado a kan Annabi Adamu, wanda Allah ya gadan masa da wa'allama Adam al'asma a kullaha. To irin wannan gadon ana iya samun haɗarai na genetic disorder, ƙwayoyin halittu wanda suke bayar da cututtuka, ko kai baka da shi, matar tana da shi, ko ba ta da shi ta tsallaka dangi suna da shi, sai a are shi a cikin jikin. To lokacin da mace ta fuskanci wannan halin kafin ta zo haihuwa, 'yan uwa, mi maza maza mu samu Arabic gum, shine ƙaro. An san shi ko? Wannan ƙaran shi wato wani abu ne da Allah ya ba wa halittu wanda shi antioxidant ne. Duk cuta a cikin jiki, in dai za ka dinga ɗaukansa, in ka siyo shi a kasuwa, buɗe shi mai ƙyalli, shi za ka ɗauka. In za a kusanci iyali ka jefa, in tana da ciki ta dinga jefa tana tsotsa. Duk wasu bacterias na cikin ciki, to zai hana wannan jaririn kamuwa da ƙwayoyin cututtukan da ake jin tsoron kamuwarsu. Magani ne daga Allah. Ka shiga cikinsa kamar ƙaran da ya sharafi a duniya, lubban zakar. Lubban ƙaro ne, kana samunsa in ka niƙa shi ko musdaki, ka niƙa shi ka zuba a zuma ka tafasa kana sha, duk wasu ƙwayoyin cututtuka a jikinka, a jikin matanka, a jikin in dai za a sha, to ka ba su kariya a cikin jiki. Don haka jariri yana buƙatar wannan sinadarin, kuma duk jaririn da aka kula da shi da wannan ina zama fasihi a cikin ƙwaƙwalwarsa, saboda rigimar ƙwaƙwalwa. Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara yayin da aka zo haihuwa akwai haɗari da ke faruwa a nan gurin, ya kamata mu gane shi. Wannan haɗarin, shi jariri yana cikin wani ruwa a kwance lumbum, wanda wannan ruwan da Allah ya ƙaddara masa kariya ne a cikin jikinsa, antitoxics ne. Duk sinadaran ƙwayoyin cututtukan da za su shigo su yi harin jikin jaririn, yana shiga wannan ruwa kafin ya taɓa jaririn, wannan ruwan yake ƙone shi. Ta haka jaririn ike rayuwa a ciki, domin a lokacin ai bai ci ta baki ko bai sha ta baki, bai numfashi ta hanci. Ta wannan zaren na umbilical cord ta nan yake komai. Har na magana ɗazu na ce da ya buƙaci abin buƙatuwarsa mai yake cewa? Subhanakallahumma. Wannan ku ko a cikin kafira yake haka yake. Kullu mauludin yuladu ala fitratil islam illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Sadaqa rasulul karim sallallahu alaihi wasallam. Wannan kimiyyar ta ba mu cewa yayin da yaro ya nema abincin rabon sa na cikin mahaifiya ya rasa, an yanke, an busar da placenta. Ice subhanakallahumma, wata 7 ta yi ko wata 9, subhanakallahumma, abu ya dakata, babu iska oxygen, babu sinadarin calcium, potassium, iron, phosphorus, sauransu vitamins sun tsaya cak, ya kuma rage. To daga nan fa ike gurin lebo ya tashi, shine ainihin naƙuda. Jariri ya rasa abincinsa na cikin mahaifiya, an ƙaddara masa rabansa na filin duniya. To daga nan fa sai ya hau gurin, immediately ana buƙatar haihuwa ta zo. Kafin lokacin ya zo, wani irin tanaji muka yi? Da mace ta samu ciki, geran nan da muka wulaƙanta shi yanzu ba ma nomansa, to wallahi mu koma cinsa. Amerika ta koma nomansa da cinsa, wallahi mu koma cinsa.
Ingila nomansa suke da cinsa, China nomansa suke da cinsa, India nomansa suke da cinsa. Sun ƙwace sana'ar gero saboda martaba da daraja da Allah ya zuba a cikinsa na manyan sinadaran da yanzu a bincike akwai ko wanda ya kai gero ɗauke da sinadarai masu amfani a cikin jiki? Ba mu sani ba ko yanzu ya zo. Gero ko alkama ba ta kai shi ba. Abubuwan da suke da tsada na cake, bread a America na gero ne. Shi wannan geron idan aka same shi aka jika shi ya kwana 2, kwana ɗaya ruwa ya sha kansa, in zai na biyu a tsiyaye shi ya zama rabi, in ma da dama a fito da shi waje. Akwai sinadarin da yake zuƙa wanda wata yake feshinsa, shine chlorophyll. Wata ne yake samar da shi, chlorophyll, wanda ke samar da chloroplast. Wannan sinadaran shi tsiron yake zuƙa, shi ike balancing ɗin ingancin shi. Duk wata ƙwaya da ta jika tana da 50%, chlorophyll ya ɗora masa 50%, an samu 100%. Sannan jikashin da aka yi ya kwana 2, duk wata guba na ruwan tsari an fitar da shi an zubar, ya zama fiyo. Sai a shanya shi, da ya fara mai bushewa sai a soya shi kamar ana soya gyada. Ina fara ƙanshi sai a sauke, sai a je a niƙo wa uwar gida da take da mai ciki, sai a bata shi ta mai da shi abinci, ta mai da shi da safe cokali 5 a nono za ta sha, da madara za ta sha, a zuba za ta yi a ruwa ta zuba a zuba, a haka za ta sha, a takura mata ta sha shi. Abin da zai mata, akwai sinadarin boron, alboron, wanda yake ƙara ƙarfin gudun oxygen. Da oxygen su ainihin calcium, su potassium, iron, phosphorus suna daga ciki, magnesium sun taru a cikin gero. Da lokacin haihuwarta yayi za ta zama da power, bayanta zai zama da power, yunkurinta zai sa wannan pelvic ɗin, ƙashin mara ya buɗe. Sannan jaririn shi kuma an wadata shi da sinadari da ya ji azabar rashin abincin da ike samu ike rayuwa, sai ya miƙa taka, sai faya ta buɗe a ƙaramin lokaci, sai a haihu, ba sai an yi CS ba. Wannan wani ilimi ne mai kyau. In muka hana su gero, sai jaririn sai ya zama bai da ƙarfi. Ƙugun uwa da jikin uwa dama ya ɗanyace, sai ya zama bai da ƙarfi, yunƙurin ba za ta iya ba, sai jaririn ya kwanta, sai ya kama shan wannan ruwan da ike kwanta a cikinsa da ake kiransa amniotic fluid. Shi kuma toxic ne, ai yana jansa ta hanci, yana kurɓarsa ta baki, sai ya tafi ƙwaƙwalwa, sai ya attacking ɗin brain, kwakwalwas, sai ya tsai da zagayawar oxygen. Taka ake haihuwar yaro ai ta girgiza shi, ana ɗanɗallar bayansa don ya kuka ya ƙi kuka, ai ta zuƙe masa wannan sinadarin, ƙwaƙwalwa ta taɓu. Taka ake samun CP, cerebral palsy, ƙwayar cutar da ake samun convulsion and neurological diseases. Convulsion, yaro ya dinga girgiza, ina firgita, kwakwalwarsa ta matse. A lokacin kwakwalwarsa fa ba oxygen, sai ta dinga kankancewa, tana dunkulewa, wasu sai kansu ya zama ɗan shul. In ka ɗauki waɗanda ba su sani ba, irin mu masu maganin gargajiya ko 'yan herbal, sai su ce ai inna ce ta shanye shi, wai aljana. A'a, ruwan mahaifa ne ya cutar da shi. Wa ya ce babu innan? Inda akwai ta kai kasanta. Amma wancan ruwan da aka hana mata su, ko da ike rashin sani ya fi dare duhu a karmakallahu, sai a haifi yaro ta haka ike dalalar da yawu, ta haka kai ike tsayawa baya iya tsayawa, ta haka za a ga lokacin zaunawar yaro ya yi ya kasa zama, yaron ya zama jagwalau. Wani lokacin gabar ta shanye, subhanallah wa billah.
Ta haka ake samun yaro ya zama shiru-shiru. Ta haka za a dinga ganin kamar farfadiya ta zo masa. To in aka samu irin wannan matsalar, wajibi ne a dinga sarrafa wa shi yaron geran in ya fara shan abinci, kuma uwar ta koma shan wannan geran tana ba shi mama. Sannan wajibi ne a haɗa ruwan dabino da me, ruwan dabino da zuma, sannan a samu kanumfari a dinga zubawa a ciki ana lasa wa jaririn yana sha. Kwakwalwarsa za ta buɗe, domin ita ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya akwai wani ruwa da ike function tsakanin ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya, ma'i'ud dimagi wa habal shauki, cerebrospinal fluid, ruwan ɓargon ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya su suke kacin ɗin wasu sinadaran shuga. To kana ba su suke zuƙa su cerebrum ɗin, su balancing ɗin shi geron ya balancing ɗin wannan ruwa na ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya. Zuman ita kuma ta zama abincin ƙwaƙwalwa, sai a kwakwalwar ta dinga rayuwa, sai ya ga ɗan ina zama lafiya. Akwai kuma wani ice da ko in ce tsiro da bamu da shi a nan, ana kiransa albabnaj, wanda ake zuwa da shi. Akwai mansa da himani take sarrafa shi, sai a ɗebo man a zuba a zuma a dinga ba wa yaro. To insha Allahu wanda yake da wannan CP ɗin, cerebral palsy and neurological diseases da yake taɓa ƙwaƙwalwa, to Allah da zaka ga yaron yana warwarewa, yana samun lafiya da izinin Allah. To mu tashi mu ɗau abu guda ɗaya, mu ɗauka an haifi yaro, amma lokacin da aka zo naƙuda kuma ai ana so a haihu da wuri ko? Na saba bayar da abu guda uku. Menene abu ukun nan? Da an fara naƙuda, in iyalinka za ta iya shan garin da garin kuɓewa, niƙaƙƙiyar kuɓewa wadda ake miya da ita, ɗebi busasshen garin ta watsa a baki, ta ɗebi ruwa ta sha. Akwai wani ruwa da shi ake ƙara wa masu ciki sahihu da wuri, oxytocin hormone, oxytocin, ruwan naƙuda. To tana ƙunshe da shi, tana ƙunshe da shi. Kana sha ka ƙara ruwan naƙuda. Haka kuma karkashi da kuka sani, shi ma garinsa in ta sha wancan minti 5, ta sha wannan minti 5, in wata minti 5 ɗin ta yi ba ta haihu ba, garin kukar miya Adansonia digitata, ita ma a ɗiba garin a watsa, cikin minti 20 yaro ya ce salamu alaikum ya faɗo duniya, shi ke na huta. Kuɓewa, karkashi da kukar miya ga su kusa. Subhanallah. A cikin garin nan, ina Kano, wata baiwar Allah almajiranmu an kai ta asibiti, likita ya zo ya duba ya ce ba za ta iya haihuwa ba, CS. Allah ya taimake ta, ta bugo min waya, malam ga ina kan gadon asibiti, duk yara na haihuwarsu nake, yaya zan yi? Yanzu likita ya ce minti 40 zai zo ya yi min CS ya fito da ɗa. Sai na ce mijinki yana nan? Ta ce yana nan. Na ce maza ya je ya kawo miki garin kuka kaɗai. Na gaya mata, wallahi azim, a cikin garin nan ta waya ya sauri je ya kawo mata garin kuka, minti 25 ba ta yi ba ta haihu. Likita ya zo zai yi, kawai sai ya ce ba za ta haihu ba. Allah ya sa ta haihu a cikin garin nan. Haka aka yi, Allah shi ne shaida. Kuma ba na garin nan. Ga abu Allah ya bamu, kuka da kuke ganinta, abinda ita take tara 118 elements a cikin jikinta. Ganyen kadai, ba wani ganye sama da ita, kamar da gero ya ɗauki fofula a duniya. Kukar miya da aka ce tana toshe basira ko? Subhanallah. Haka kawai an nesanta mu da kayanmu. Wallahi azim, kukar miyan nan Da za a zuba garinta a cikin zuma a dama, kullum yaronka da kai ku sha da uwar gida, da ɗan ƙaramin yaron an ba shi kukar miya zai tashi ije kicin ya sha kalanzir, kakka ba shi komai, inda ya sha wannan cokali ɗaya na kukar miya, ba abin da kero zai masa a cikin jiki, an gama. Sannan in kana shan tabasir, ka gama da shi. Wasu wani ulcer da ake kiran cardiac ulcer, peptic ulcer, gastric ulcer, enterocolitic ulcer, ko duk ka rabu da wannan, garin kukar miya da zuma ya ishe ka. Wannan baiwar Allah ce. Mu ɗauko daga wannan karatun nake so, ai mun ce mu'ujizar Alƙur'ani, to mu ɗauko ƙwaƙwalwa. Zan bayanin wani ɗaki guda ɗaya, yana ɗaya daga cikin abubuwan mamakan ƙudurar Ubangiji na ayyukan Allah a cikin ɗan adam. Dama ta sani, dama nata ne, hagu ma ta sani. Ƙwaƙwalwa Allah ya bata ƙashin da ya fi na ko'ina ƙarfi, shine cranial bones, ƙashin ƙoƙon kai. Allah ya yi masa ado da wasu jijiyoyi da ake kiransu cranial nerves. Waɗannan cranial nerves ɗin, akwai jijiya ji kallo, ita ce optic nerves. Akwai jijiya jizance, vestibulocochlear. Akwai jijiya juya harshe, ga sunan jijiyoyi ne dai. Akwai jijiya daidaito, ku ji fa, vagus nerve, wadda Allah ya buga misali da ita, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Ita kadai wannan jijiyar ita take daidaita aikin bugawar zuciya. Duk inda saƙon jini ya je, aikinta ne. Wasu digestive tract, hanyoyin narka abinci, duk inda aka samu ingancin lafiyarsu su ne. Ɓangaren numfashi, aikin huhu da yake buga iska wanda bai hutu, shi huhu bai hutu kwata-kwata, babu gabar da ba ta hutawa sai huhu. In ka kwanta ma kai bacci, duk gaɓoɓinka kwanciya suke yi, amma shi a lokacin zaka ji wani hammun shari yake fir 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 fir. To ya kuma kana tafiya? Hutunsa ɗaya ne a gurinka in ka taɓa suma. In ka suma sau ɗaya, to huhunka ya huta sau ɗaya, shikenan kawai. Shi ta ita kanta zuciyan aka tura mata jini, hanta ta tura mata jini, rikicewa take, saboda ba za ta iya rabawa ba, sai ta ɗebi jinin ta watsa cikin huhu, lungs, ya miƙa masa oxygen, sannan ya da. Sannan waɗansu halittu da ake kiransu muhaɗiɗu li harakatil qalbi, wato cardiogram, masu raba abincin kowace gaba da take sauraro. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'an. Duk gaba da ka sani, ita ma ta dukufa tana roƙon Allah, kar ka mantar da zuciya abin da zan rayu da shi, don in zuciya ta manta ba zan samu jinin da zan samu abincin da zan iya aiki ba. Shi sa Annabi ya ce inna fil jasadi mudgatan iza salahat salaha jasadi kullu wa iza fasadat fasada jasadi kullu ala wa hiya alqalb. Cikin jiki akwai wata gaba, in ta inganta duk jiki ya inganta, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Mu 'yan kimiyya mun ɗauki hadisin mun ƙwace saboda buga jini da take yi. Akar makalla ba fin ƙarfi ne ba, tuba nake. To waɗannan jijiyoyin sai Allah ya sanya su su ne jagororin waɗansu jijiyoyi. Ita kaɗai ƙwaƙwalwa an ba ta 100 billion nerves, billion nerves.
Jijiyoyi biliyan 100. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai Allah ya ɗauki wata ƙwaya wacce bata kai ƙwayar gero ba, rabin ƙwayar gero, ya sanya ta. Duk inda jiki ya samu lafiya kawai ita ce. Sai ajiye ta a cikin ƙwaƙwalwa. Ƙwaya ce bata huce half giram ba, nisfu giram, nisfu giram, rabin giram. Na ce ɗauko gero, ƙwayar gero, to rabinta ce. Amma ku ji wata hikima ta Allah, sai da Allah ya yi mata wayaran da jijiyoyi ita kaɗai, jijiya 150,000. Ku ji fa, jijiya wacce wannan jijiyar ko'ina ita take firzazin sinadarin ruwayen da gabar da ta samu matsala ita take tura wannan saƙon ruwan. In ba haka ba to an samu haɗari. In wannan ɗakin ya gaza aikinsa, to sunanka kawai mara lafiya. Ku ji fa abin da ke manatarin ɗin mutum. Wani abu ne a cikin ƙwaƙwalwa bai huce rabin ƙwayar gero ba. Wani ɗaki ne? Larabawa suna kiransa alguddatun nuhamiyya. Kai sun masa kirari ma da mamlakatul guddad. Bature da ya zo kansa ya the master gland, shine pituitary gland, shine ƙwayar halittar da take ɗauke da wasu hormones. Akwai wani hormones a cikinsa, kai halittar Allah ma shi ike ƙyanƙyasar da ƙwayayen halitta da ruwan haɓaka ƙwayayen halitta wannan ɗakin. Alhormonal juraidiyya wal hormonal lutein, luteinizing hormones and follicle stimulating hormone, shi yake furzazun su. Ba su zan magana ba. Adrenocorticotrophic hormones, bature ya ce anticholesterol. Shi adrenocortico a cikin pituitary yake, yana da goshi guda biyu, goshi na gaba da ƙeya. A nan Allah ya tattara sinadaran ruwayen. Shi wannan adrenocorticotrophic shine ruwan narka maiƙo, ruwan narka majina. Duk inda ka ci abu wanda zai tara maka majina ko maiƙo ya taru, da an ɗauki dakon jini za a shigar wa wannan wata halitta, misali ƙoda, misalin hanta, misalin saifa da sauransu, ko pancreas. Idan jinin ya tafi, in aka samu mai toshewar majina ko aka samu tsiron kitse, to ta haka sai a samu zazzaɓin wannan gaba. To zazzaɓin wannan gaba shine hucin zafi. Sai saƙon zafi ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, sai ƙwaƙwalwa ta sanar da shi wannan ɗaki ga fa abin da ke faruwa. Wannan ɗakin sai dinga furzazin adrenocorticotrophic, sai ya tafi wannan gurin. Ina zuwa kawai haska gurin zai yi ife shi, sai wannan maiƙon ya narke, sai jinin ya shiga wannan gaba. Ka samu haɗari, ka samu cuta, ka samu ciwo, amma an samar da maganin a cikin jikinka baka sani ba. Kai, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ruwan a ina Allah ya ajiye shi? Masu cholesterol, bad cholesterol. Iyayenmu sun ɗauki wata sara ta soya mai albasa a cikin mai. Haka ne? Yau da za ka tambaya al'umma ka ce don me iyayenmu suke soya albasa a cikin mai, sai su ce don yayi ko wai don yayi ƙanshi. A'a, albasa tana ɗauke da waɗansu halittu 'yan wuta wanda sai sun ji bala'i suke tayi su fara aiki. Ba su mutu ba. Ka san halittun suna da yawa, akwai 'yan ruwa, akwai 'yan wuta. To da an soya wannan man, ko a cikin nama ne aka yanyanka shi aka yi miyarsa, wannan halittun sun hau aiki. Da ka ci man ta abinci, Ka shiga AC, wannan man ya daskare. Wannan halittun na albasa su suke zagaye wannan man, su tashi su yi ta feshin sinadarin zafi, sai su narka shi, man ya zagwanye don kada a samu cholesterol a cikin jini. Shi isa iyayenmu da kakanninmu suka kulla alaka da albasa. Yau an wayi gari gidan kowa ma ba abin da ya fi yawa sai ita. Ba don komai ba, don Allah shi ba mu lafiya. Waɗannan halittun ana kiransu fat droplet, shine ƙiɗiratar duhuni, ƙiɗiratar duhuni. Kai, idan kana jin zancen Allah, to a cikin wannan ɗaki na wannan 'yar ƙwayar hatsin, yanzu ba mun zauna ba, mun riƙe fitsari ko dan na gaba wanda ya fita. To wannan ɗakin shi ke samar da vasopressin hormones, antidiuretic. Duk inda ka ji ka iya riƙe fitsari, shi ike. Idan ita ma a ƙoda ta tace ruwan, akwai tsakiyar ƙoda da take tara fitsarin, sai wannan ruwan ya dinga sakkowa, sai ya dinga shiga ƙoda, sai ya dinga ɗauke garjin zafin fitsari. In ya gaza sakkowa daga wancan ɗakin da bai huce ƙwaya rabin ƙwayar gero ba, wallahi azim, ko bacci kake, in fitsari ya fito, wallahi sai ka farka daga bacci, za ka yi ta zirga-zirga. Wannan ɗakin shine ciwon shugan ƙwaƙwalwa, central diabetes mellitus, ƙarancin me antidiuretic, ba diabetes, diabetes insipidus ba mellitus ba. B ne diabetes, central diabetes insipidus and nephrogenic diabetes insipidus na cikin koda. Sannan diabetes mellitus guda uku wanda suke cikin pancreas, wanda yake function ɗin insulin, su ne mellitus: gestational diabetes mellitus, insulin dependent diabetes mellitus, non-insulin dependent diabetes mellitus. Guda biyar ne. Wannan ruwan shi ne wanda ike sanyawa ka iya riƙe fitsari. Ku ji wata buwayar Allah. To ‘yan uwa, duk mutumin da ya ji fitsari, kada ya bari minti 30 zuwa awa 1 bai je yayi ba. In ko ya bari awa 1 da jin fitsarinsa, to ko ya je ya yi, sai ya rage bacterias wanda za su iya tafiya cikin mahaifarsa, su fara shiga bututun da ke saukar da fitsari, haliban ureters, su shiga cikin kidney ɗinsa. Ko kuma ka riƙe fitsarin, su ureters ɗin da suka ɓame bayan saukar da fitsari, mahaifar amma fitsarar ta cika, ta yi malele kuwa, tubes ɗin ya buɗe, tsohon fitsarin ya koma, sabo ya taho, tsoho ya taho, tsohon ya fi sabon nauyi, ya dannaye su koma ciki, sai ya dinga bazuwa. Taka ake samun kidney infection, taka ake samun kidney stone. Cikin koda akwai wasu kofuna da suka kewaye ta, calyceals. Idan suka shiga suka dandankare, an samu calyceal stones. Idan suka shiga tsakiyar kodar suka zama a ainihin tsakuwa, sun zama renal pelvic stones. Idan suka zo saman bututayen, upper ureteral stones, su ne kidney stones. Da an samu irin wannan, Allah ya yi mana baiwa da abin da zai narka tsakuwar a cikin abin da muke ci. Menene shi? Ganyen yakuwa da ganyen ɗayan da ake miya da shi, miyar taushi, da Allah ya sunansa, alayyahu. Duk ayan ma in suka samu narka shi suke yi. Ka jajjaga shi, kirɓa shi ɗanyensa, a wanke shi, ka matsa lemon tsami ko gishiri, a wanke shi, a ɗebo shi, a kirɓa shi, a ɗan zuba masa ruwa. In za ka sha da zuma ka sha, in ba ka sha ka tace ruwan, ko ma za ka iya shan sa haka, ko ka ma haɗa fruit ɗinka, a markaɗa maka fruit ɗin, ka ɗebo ganyen da aka markaɗa shi ka zuba a cikin fruit ɗin, ka dama, ka ɗiba ka sha. Duk inda stone yake a cikin jikinka, su wani gallstone, su wani liver stone, su wani kidney stone, su wani pancreas stone, duk wani stones, haka zai je idin narka su.
Baka ma sani ba kana da stone ɗin. Kuma stone ɗin aka ce ma stones, ba ana nufin duwatsu ba kawai. Maiko in jini in ya bushe stone ne, ƙurji in ya fito stone ne, enlargement, tsokan nama in ta fito stone ce. Ka sha maganin da za ta busar da su, shikenan. Karka wani firgita ka ce koda ta tana da stone. Wani iri? Majina ce. Ka sha fulasko, tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, alaikum bisana wasinwan. Haɗa fulasko da zuma, shine sanamaki da zuma, narkar da majina yake ta ko'ina. Majina ko a cikin jijiyoyin can da na faɗa, biliyan nerves ɗin nan, ratsawa yake sai ya fito da ruɓaɓɓiyar majina. Sadaka Rasulul Karim sallallahu alaihi wasallama. Kuma in kaɗa shi da zuma, ko mai diabetes ne zai iya shansa, saboda shi kaɗai fulasko maganin shuga ne. Na ji wani programs ɗinsa a nan yake cewa magani ne da ike kona sihiri. Eh, gaskiya ne, amma da yawa da sihirin da shaidanin, ku ɗauka gigitar ƙwaƙwalwa, wala Allah an samu hydrocortisone ko cortisol, ƙwaƙwalwa ta yi amfani da shi a saman koda ike, ƙwaƙwalwa ta zuƙa ta shigar da shi ciki, ta ɗebi iya rabanta, ragowar ya dankare, baka samu nitric oxide ba, sinadarin da zai wanke ta, sai mutum ya dinga abu kamar an yi masa sihiri, sai mutum ya dinga abu kamar an kwakwalwarsa ta taɓu. Da ka samu abin da zai wanke ta, shikenan. Menene shi? 'Ya'yan kankana da 'ya'yan kabewa, su za ka haɗa, ka niƙa, ka soya, a dinga sha a shayi, wanda shayin aka tafasa shi da kanumfari da citta. Kana sha za ka ji kwakwalwarka ta canja gaba ɗaya. Mace mai ciki in ana bata wannan, fushin zai tafi. Dama ba'arinsa wannan sinadarin ne ike zaune mata a cikin ciki, a cikin kwakwalwarta take fushi. Yaranmu da suke makaranta, 'yan secondary school da suke samun haɗari, a ce sun zo kamar aljanu sun same su, sun shiga cikin sa'annin da suka fi ƙarfinsu a ƙoƙari, suna so sai sun yi ƙoƙari irin nasu. Ƙwaƙwalwa ta ɗebo sinadaran da ɗakunanta za su buɗe, sinadarin ya yawa, ina jaɗewa a ciki ya bushe. To haka za ka ga yaro kallo yake ana biya masa karatun, kwakwalwar ta tsaya gaba ɗaya, sai a ce aljanu. Samu wannan sinadarin da na gaya muku ya amfani da shi, zai wanke shi. Shayin na ana ɗin nan wanke ƙwaƙwalwa yake. Wata baiwa Allah a cikin garin nan ta tafi Ingila, za a yi treating ɗin wasu skin diseases. Sai ta je wacan 'yan herbalist a can, ta bulayi, ta kashe millions of naira. Wasu 'yan tsirarruka sun fito mata. Ta je ta biya kuɗinta, aka ba ta 'yan wasu jakunkuna guda uku. Ta taho mazauninta, maganin da zai kiyo ɗin fatarta tana yagawa, sai ta ga 'ya'yan kabewa, soyayyin 'ya'yan kabewa. Sai abin ya ɗaure mata kai. Ta duba, ta duba, ta ga kabewa ce dai irin ta Najeriya, kuma an kashe manyan kuɗi. Sai ta ce to bari dai. Ta ci gaba da ci, ta sati 2 kawai sai ta ga ciwo na ƙonewa, fata na smoothing a cin wannan. Sai ta koma take cewa kai, tana tambaya wai shin me yasa aka bata wannan, menene abin da ya ja? Aka ce ai sinadarin zinc ta rasa a fatarta, ita kuma wannan tana ɗauke da sinadarin zinc, shine kawai zai kiwo, kuma abin ya warke. Ni da ita take gaya mun wannan, a cikin wannan garin take. Ya jama'a, ina muka dosa? Mu dinga ɗiban manyan kuɗaɗe. Ga farkon treating ɗin da za ka yi, matarka ta haihu, jini ya ƙare, an tafi siyo ledojin jini, ga tumatiri a gida, ina cewa wana dawo ɗebe ni murzani ɗan tafasa ni ba ta ta sha, jinin ya dawo minti 15. Tumatiri sama da shekara 3000, ɗebo shi, jajjaga shi, matse shi, samu ruwan kofi ɗaya, ɗora shi a tukunya a tafasa.
Ɗan samu zuma zuba, ka saurara likitan da ya ce ba jini minti 15, 20. In ka sha tumatiri kofi ɗaya, bayan awa 1 zuwa 2 ka kuma shan kofi ɗaya, je ka wajensa ka ji minti 25 jinin ya dawo. Ka je ka gani zai ƙara ma jini. Tumatiri fa jama'a, ba a ƙara maka jinin da yake ɗauke da wata guba ba ko wata ɗabi'a ta damuwa ba, ka sha pure blood. Duba cikin Adibbul Hayat, Adibbul Hayat Lifestyle Medicine, shi da ya ɗauko tufa ma ya ɗauko ita, ai wannan saƙon 57 ta dawo ma da jini. Sakon apple, tufa, ka ɗebi jajaye masu zaƙi guda uku, jijjiga su ko a yi blending ɗinsu, ka sha su, ta yi balancing ɗin blood ɗinka. Nawa ne guda uku nan? Na san ba za su wuce 500 ba ko? Masu kyau haka ake ƙulla su, guda shida 1000. Da za ka je ka samu ya mutum yana wayo ciwo, zazzaɓi, ka same su kamar kaɗa su, ka kawo garin garafuni mai ɗacin nan da iyayenmu suke kunu da fate-fate da shi, ake bawa mai jego shi don ya ƙone ƙwayoyin cututtuka. Mai jego shi ake bata, amma yanzu falajin ake ba. Tuɓe falajin ɗin, zazzaga shi a bakinka. Menene? Ba ɗaci ba ne ko zaƙi ne jama'a? Ga natural medicine namu, garafuni da zai shiga jikinka, duk inda ƙwayar cuta take dinga ƙone ta. An raba mu da shi. Wani bawan Allah yana cewa ɗaci na lalata hanta. Na ce aiko da ɗaci na lalata hanta, da ko Ubangijin da ya halicci jiki bai ajiye jakar ɗaci a jikin hanta ba. Da Allah an gane? Da shi maɗacin ina lalata hanta, a ina maɗacin Allah ya masa guri ne? Subhanallah. Ka bincika hantar, me aikinta? Gallbladder ɗin and bile menene? Ya jama'a, mu faɗaka, mu dawo mai hankali. Bacterias idan ta sauko ƙasa bayan taruwar fitsari can ta tafi ƙoda, ko fitsarin ya tafi baka je kayi ba, to gashi ta tatso. Akwai wani gammo na mafitsara da ake kiransa da Larabci albarusatat, Bature ce prostate. Duk ɗan shekara 45 ya yi hattara, zai iya samun razanin kamuwa da prostate. Shekara 50, 55, 60 ana iya samun prostate infection a sanadin riƙe fitsari. Prostate infection, enlargement prostate, tsiran nama lokaci yayi. Ko a samu prostate hypertrophy ko prostate cancer. Da ka samu wannan prostate ɗin, yana kulle urethral call ihlil, mabututun fitar fitsari. In ya kumbura sai ya kulle shi, sai ka je ka kasa fitsari. To in aka samu wannan attack ɗin, ba roba ake sawa ba? To kafin a sa roba, samu albasa, gudan albasa a kirɓa, sai a samu kabewa a ɗan tsatsaga kabewa a kirɓa shi, a ɗebi daidai ruwan albasa, daidai ruwan kabewa, sai a haɗa su a ɗan turara su. Insha Allahu aka zuba su a ruwa mutum ya sha, take-take ike sace kumburin prostate. Mutum zai dinga fitsari har gyangyaɗi sai ya yi, saboda ƙofa ta buɗe. Kuma abin mamaki, da an samu ishi enlargement prostate ɗin, akwai wani ‘ya'ya a cikin barkono, pepper ko wannan 'yan barkonan ƙanana, idan aka ɗebo su aka niƙa su, aka feshe ɓawonsu, aka niƙa su, aka yi garinsu, duk mai prostate ya dinga ɗiban ɗan teaspoon ya zuba a kofin shayi, ya kawo zuma in ya so ya zuba, ya kaɗa ya sha. Ƙone enlargement prostate yake, ba za a yi maka abin nan ɗinsa ba, operation ɗinsa ba.
Ya cinye shi kawai. To, malam ya nuna lokaci yayi, kuma na ga akwai wasu 'yan takardu a hannunsa. Mun so a ce mun buɗe, amma wannan zai zama zuwanmu na farko da izinin Allah. Kuma muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. A taimake mu. Ok, to ai can nake an gama. To ai tambayoyin za su iya cin minti 10. An fahimta ko? Da yawa idan muka shiga irin programs ɗin da muka yi jiya, muka faro, wato da za a ce a ringa ɗaukar nauyin irin wannan programs ɗin, a ba wa mutane gudunmawa. Yanzu an buɗe makaranta a nan, ko yau ɗin nan na fara karatu a makaranta, aƙalla mutane sun kai 50 na irin wannan ilimin a wannan. Ya kamata a ce a cikin garin nan a ce akwai sama da me mutum 100. A Kano wallahi da muka fara, mutum 500 muka fara ɗauka. Yanzu 44 local governments, ba inda ban fito da jama'a ba. Amma abin takaici, ko da yake mun gode Allah, mun yi a Zaria, mun samu nasara, mun yaye ɗalibai. Ga can a unguwar Ma'azu su ma yanzu a bikin yaye su zami. Yanzu ga shi mun ɗebi 'yan Islamic chemist na cikin wannan gari, sun kai mutum 50. Yau muka fara ba su karatu. Wanda yake da sha'awa, yanzu yau farkon karatun da muka fara na cells, biochemistry muka ɗauka, muka fito da abubuwan da muke ba da maganin. Kasan in ka ba da maganin, meye a cikinsa ne da kake ba wa shin maganin, meye containing? Kuma awa 4 muke zuwa awa 5 muke ba da lacca irin wannan. Yanzu gashi a cikin awa 2 ko awa 1 da ɗan wani abu, wani irin amfani aka yi? A ce wannan karatun za a baka shi awa 4 da hand out a hannunka, sannan in za ka dawo a baka memory card na karatun. Wallahi a garin nan na karantar da wani bawan Allah, babarsa ce take da seat, ta samu rashin lafiya. Likita ne, yau ya zo min da ainihin certificate ɗinsa na kammala karatunsa na ainihin medicine a waje. Yau ɗin nan ya zo ya kawo min shi. Da ya je ya hau kan seat ɗin da mahaifiyarsa ta zo, mun ɗauko karatu na endocrinology, glandular system, muka fitar da hormones. Mun awa 6 ma na basu wannan karatun. Da ya tashi cike gurbin zuwa fa ya taimaki mahaifiyarsa, da ya je ya gaya mahaifinsa, ya ce, "Baba, na je waje na karɓo kwali, amma yau na fahimci me ake nufi da likitanci, me ake so na fahimta yau fa awa 6, wallahi azim." Saboda da yarensa aka buɗe masa karatun. Ya ce, "Baba, taimaka min dan zatin Allah in shiga makarantar nan ne karatun." Da shi muka kammala karatun. Ya samu wancan, ya kuma samu wannan. To daga ƙarshe ina jan hankalin iyayenmu, abin alfahari, gobe ina roƙon addu'a, zan yi ɗaurin auren 'ya'yana guda biyu gobe, amma duk da haka daga ba zan iya barin nan ba, wallahi sai na zo na ba da wannan karatu. ‘Ya'yana ne na ciki na mata guda biyu, Allah ya mun arzikin aurar da su gobe. Ina so a yi mun addu'a. Ta haka na mai da ɗaurin auren, na ce a yi shi da magariba. ‘Yan mata ne a gobe, na ce a yi shi da magariba don na zo na samu wannan rabon. Je ne program a DITB, yau gashi Allah ya bani ku, na amfane ku ko da iyaku na tafi kiyama, wallahi azimu na gamsu. Ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala. Wanda duk ya ji wata fa'ida, ina roƙonsa aƙalla dai mutum uku ka ilimtar da su, su ma ja hankalinsu su ba wa mutum uku gudunmawa, uku uku, kaga an samu tara, kai ma sai ka ci gaba da samun fa'ida. Waɗannan kalmomi nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah Subhanahu wata'ala ya saka maka malam da alkhairi. Jagororin wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu juriya da dauriya akan abin da muke. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ɗan taɓa 'yan tambayoyi ko da guda biyu, saboda na ga lokacin sallah ya yi. To, minti ɗaya da Allah. A al'ada ina ba da nambar waya saboda tambaya.
Don na san wasu suna da ɗan sha'awar, ko da ba su ji tambayar su ba, za su iya cewa ya kamata a ce mun samu nambar waya. To ɗauki 08033765825, wato 08033765825. Akwai 08023110225, wato 08033 23110225. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi. Ga tambayoyi guda huɗu da suka zo hannu a rubuce. Tambaya ta farko ta ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam imani da lafiya, Allahumma amin. Don Allah malam, menene fa'ida ko rashin fa'idar rashin baiwa jariri ruwa har na wata 6, wato exclusive breast feeding wanda ake yi a yanzu malam?" Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu tana ce, "Assalamu alaikum, wallahi a malam, ni Allah ya jarrabe ni da ciwon typhoid, very chronic. Na yi treatment a asibiti, after 2 weeks sai ciwon kuma ya dawo. Don Allah malam, akwai wani magani da za ka taimaka min da shi don samun wato ƙarin lafiya?" Na'am. Wannan tambayan tana cewa, "Assalamu alaikum malam, ina da tambaya ne, me ke kawo ciwon kai, kuma menene sahihin maganin ciwon kai? Allah Ubangiji ya ƙara malam lafiya, Allahumma amin." Tambaya ta ƙarshe ya ce, "Salamu alaikum, dan Allah malam, menene maganin ƙurajen fuska?" Sai tawa in ka amsa.
To na farko, hana jariri ruwa ya yi daidai bai daidai ba, amma shi ruwan nono Allah ya haɗa wa jariri komai a kansa. Shi ruwa matakinsa daban ko a kimiyyar musulunci. Shayar da jariri ruwa yana da matuƙar fa'ida, musamman kyautata masa da ruwan Zamzam. Hana shi naƙasu ne a jikinsa. Kalma ɗaya zan gaya muku. Ɗazu na janyo ayar da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa, "Bismillahir rahmanir rahim, awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ardi kanata rataqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy." Wannan ayar bata raba mutum da ruwa ba. Ƙarin ta goma shine na ƙarin faɗin ƙwaƙwalwa ma. Ƙarin ta goma shine na shayar da ko inganta ko balance na wasu hormones a cikin jikinsa. Ƙarin ta goma shine na buɗe hanyar narkewar abinci. Ƙarin ta goma shine a cikin jaririn na bawa hantar jaririn lafiya. Don haka yi ƙoƙari, kai aka yi maka haihuwa, samo ruwa mai tsada a duniya, yaron kai tasha tun daga farkon haihuwarsa har izuwa yaye shi, in za ka iya kai ta bashi, ka taimaki kanka. In ya zama fasihi, Allah ya buɗe kwakwalwarsa, ya samu ingancin lafiya. Dama shi maganin ruwan Zamzam da za ka ɗauko shi ka auna shi, sinadaran da yake cikinsa, to rigima yake da kowace iriyar cuta. Ma'u Zamzam lima shuriba. Sannan shi ruwan mama mafi yawansa ruwa ne da Allah ya sanya wani ruwa na musamman da ake kiransa prolactin hormone, oxytocin hormone.
Ruwan inganta nonon da ruwan mai tsare nonon. To dukkaninsu Allah ya zuba su a cikin ruwa na jikin uwa mace. Da haka bayan ta samu wannan, in an ba wa jariri an daɗa kyautata masa. Ba wani ƙarin bayani zan yi ba dalilin waccan aya. Haka kuma malam ya ce typhoid ba wani abu ba ne. Typhoid ruwa ne, ko in ce ƙwayoyin cututtuka ne da ake samun su a cikin ruwa ko ganyayyaki. Taka suke zama waɗansu halittu suke shiga su kama hanji. In suka kama hanji, sai su dinga cin shimfiɗar hanji. Ta haka in suka taru a guri ɗaya, sai zama kwatankwacin kaska a jikin dabba. Ta haka suke cin hanjin har su iya ɓula shi ko su yanka shi. Shine ake samun mummunan zazzaɓi. Me ke ƙone ƙwayoyin cutar typhoid? Mun sani cewa iyayenmu suna haɗo ganyayyaki irin su mangwaro, irin su lemo, irin su gwanda, irin su gwaiba da makamantansu. Wannan in aka wanke shi da gishiri, aka kirɓa su, aka tafasa su, idan ana sha ƙaramin kofi da safe da yamma, yana ƙone ƙwayoyin cututtukan typhoid. Sannan akwai al'ada ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo a cikin sunna, na ga malam ma shi ma ya rangada shi, shine ƙunshi da lalle. Wannan kunshin, banda ita kanta sunna, Allah ya zuba wa lalle waɗansu sinadarai a cikinsa wanda shi lallan yake ɗaukan numfashin halittar da yake cikinsu, kamar mu. Duk lallan da aka yi, wannan oxygen, carbon dioxide ɗin da muke watsawa, ai mun gane ko? Kai da sauran duk ma wani tsiro, iskar da muka gama amfani da ita, tsiron Allah sai ya kaddara musu ba za su rayu ba sai da iskar da muka gama amfani da ita. To lalle da shi wannan lallan ita yake zuƙa. Idan ya zuƙa, sai ya kama research a cikin wannan iskar tamu. Shin waɗannan al'ummar wane irin ƙwayoyin cututtuka ne ke yawo a cikin jikinsu? Kun ji fa research na lalle yana da root, sai dinga zuƙo unsur aumadatul kimawi, chemicals and elements ɗin natural medicine da Allah ya zuba a ciki wanda suka zama antibacterials. Bismillah, antibacterials. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ciwon da ya addabi Annabi ko ya takura masa ko ya san masa nadiya shine ciwon kai. Wannan ciwon kan Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, saboda haka yana yin ƙunshi a kansa, haka yake ƙunshi a gemanyasa, saboda sinadarin lallan yana kutsawa cikin gashi, ya ɗebi sinadarai idinga watsawa cikin jiki, ya dinga bin mai ƙwayoyin cututtuka yana ƙonewa. Ta haka ya ilimtar da sahabbai suka ɗauka, matan sahabbai, Larabawa, iyayenmu ma suka ɗauka, in za su aurar da 'ya'yansu sai sun sa su a lalle. Yanzu mun daina yi saboda alfanun lalle, jama'a. Kutsawa yake a cikin jikin ɗan adam. Duk lokacin da iyayen suka ba da lallan nan, suka wanke kai, suka wanke wa mata jiki, suka tafasa shi, aka zauna a cikinsa, to an samu warakar. An ɗauki mace an kai ta gidan aure da aminci, babu ƙwayoyin cututtuka a jikinta. Shi sa za ga iyayenmu duk ba san infection ba. Yanzu kai ma da za ka same shi, matarka ta kwaɓa shi, ta zuba shi a cikin ainihin audigar ƙunzugu ko audigar faɗinsu ko, idan suka sa shi, ku ji wani abun mamaki, shi lallan yana shiga ta cikin al'aurarsu. Duk ƙwayar cutar da take tun daga al'aura har izuwa cikin fallopian tubes, kamar su vulvitis, vaginitis, cervicitis, endometritis, salpingitis, ovaritis, dukkansu, uteritis, wallahi haka lallan ike ƙone su gaba ɗaya. Kai ma in ta sa kai kunzugu.
To a samu lafiya gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? To kai mai typhoid, ka saurare ni, ɗebo garin lalle, zuba a zuma, ka kaɗa, ka dinga sha. Wannan ƙwayoyin cututtukan na ciki ko worms ne, ƙone su yake.
Cokali nawa, kwana nawa?
In ka samu babban cokali ka zuba a kofin, zuba ingantaccen kofi ɗaya ka dama, ka dinga shan babban cokali da safe, babban cokali da yamma. Duk abin da yake addaba ciki, ko da ƙwayoyin su irin su leukemia cells, carcinoma cells, malignant cells wanda suke ƙona jini, insha Allahu lalle ina ba da su dinga shafawa a cikin. Shafawa kawai suke, ƙwayoyin su je su baibaye jariri, su hana ƙwayoyin cututtuka su taɓa jikin jaririn. Don haka irin wannan karatun bai kamata mu bar shi ba. Na ƙarshe ike cewa ciwon kai. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara shi ciwon kai sign ne na ɗayan cututtuka a jikin ɗan adam. Pancreas ɗinka tana zazzaɓi, za ka samu ciwon kai. Liver ba ta da lafiya, za ka samu ciwon kai. Kidney ko a hanta, kidney ba ta da lafiya, za ka samu ciwon kai. Lungs ɗinka bai iya buga iska yadda ta kama, za ka samu ciwon kai. Bugawar jini, a ce jini bai tsirgawa cikin jiki, za ka samu ciwon kai. Sai dai in an samu wanda ike shine na ciki, akwai mayafi na ƙwaƙwalwa wanda ake kiransa guda uku ne, meninges, shine mayafin rufin ƙwaƙwalwa. Akwai Ummul Jafiya wa Ummu Gishawul Ankabutiya wa Ummu Dumagi, Bature ce dura mater, arachnoid mater and pia mater. Su ne mayafan ƙwaƙwalwa, su suke ɗaukan zafin da me yake rikita ƙwaƙwalwa. To an samu tiririn ciwon kai na mayafin ƙwaƙwalwa, wannan zafin sai ya tafasa wannan ruwa ko ya sanya ruwan ya ɗauki zafi, da haka ake iya samu hatta da wannan ciwon kan na ɓarin dama, migraine ake ce masa ko? To in ka samu irin wannan, yadda za ka yi, idan wannan ciwon kan ne umuman wanda bai ƙaƙƙautawa, leman tsami, tsamiya da gasarar gero, su kawai ake kunun zaƙi dai irin na da, shi za ka dinga sha. Shi zai sanyaya ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya, kuma ya sanya nutsuwa a mayafan ƙwaƙwalwa. Shi isa za ku ga a da da an kai azumi, a kowane masallaci za ga an yi tukwane leman tsami, tsamiya da kasarar gero. Ba shi ake sha ba? Mutum yana sha sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Da Allah haka ne? An samu nutsuwa, an ka yi balancing ɗin cerebrospinal fluid, ruwan ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya. Wannan mayafan sun zama ne, sai ka ji babu ciwon kai, bugawar kan da ka samu da azumi babu. In kuma ciwon kai ne wanda ike tasowa daga cikin jiki, ganyen zogale ɗanye, ganyen na'ana ɗanye, su za a haɗa a jajjaga su, sai a zuba su a ruwan ɗumi, sai a tace, sai a dinga sha. Kif za ka ji ba ciwon kai. Ko kuma shi ɗanyen ka ɗebi wanda ka jajjaga a shafa a ɓangaren inda ike ciwon, a sha a shafa, sai a ji ciwon kai irin migraine ɗin nan Allah ya ɗauke shi. Shi kuma ɗan uwa da ya ce ƙuraje, to na farko in bai da aure ya je ya aure. Testosterone or androgen hormone shi yake yawa. In ya rasa inda zai fita sai ya zo fuska sai ya zauna. Shi sa za a ga fuskar samari ta cika da ƙuraje, da an yi aure sai ga fuskar ta zama sumul. An gane? In kuma matsala ce ta haƙiƙa mai aure ne, to shi kenan akwai aloe vera, warƙatus sibara. Aloe vera nan da kuka sani, duk wasu toxics na dermatitis, inflammation on the skin, ciwon fata na fuska ne ko na ina ne, in aka jajjaga wannan aloe vera, idan aka shafa a kwanta bacci, da an wayi gari a wanke, yana cure ɗin ƙuraje. Haka wannan abar bitter leaf, shuwaka, ita ma aka jijjiga ta aka shafa ta tana yi. Haka ɓawon kwakwamba, in aka jijjiga shi aka san aka matsi tumatiri da lemon tsami aka sa ruwansu aka shafa a kwanta bacci, shi ma ina tafiya da shi. Waɗannan dukkaninsu magungunan Ciwon da suke haifuwa ne na fata. Sai kuma maganar da ne na wata mata da ta samu waɗansu lalacewa fata, na ce ai amfani da me? 'Ya'yan kabewa. Wala Allah kai ma in zinc ɗin ne ya karanci, shikenan sai ka zo ka mai da shi. Allah subhanahu wa ta'ala, ina ganin na amsa tambayoyi ko? To da waɗannan kalmomin to aka
Shin akwai littafin da ka wallafa na irin waɗannan haɗe-haɗen da za a samu?
Allahu akbar.
Za a haɗa da kaza.
To akwai littattafa da aka wallafa, daga cikin irinsu ma har mun yi wa malam kyautar wasu da muka ɗauko bayanin raƙumi halittar Allah. Sannan mun rubuta littafi mai suna Mu Nemi Kariya Daga Ciwon Shuga, diabetes, da Ciwon Fata. Sannan fata ta da gashi na sun daina lalacewa. Duk mun bubbuga su, suna da yawa. Na gano cutar, na gano maganin. Yanzu ba mu zo da su ba. Da wanda yake da ainihin karanci na sperm, low sperm count and zero sperm count, wanda ba su haihuwa, cikin wannan littafin ya zo. In malam ya yi izina, insha Allahu za mu iya kawo waɗannan littattafa. Wannan cibiya mai buƙata zai iya zuwa ya zama ya mallake su insha Allahu. Kamar yadda malam ya ce, na ɗan rubuta littattafa, ga wani ma a hannunsa kamar yadda ake gani, Raƙumi Halittar Allah, shi ma rubutuna ne, kuma insha Allahu za a iya samunsa a wannan guri. Kuma duk littafin da muka yi muna ɗan yin ƙoƙari mu sauƙaƙa fansar da shi, 300 ne, don na ƙasa ma ya iya samu. Wala Allah ma an ka zo siyan guda biyu mu ce ka ba da 500. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, insha Allahu dai wannan littattafan za mu buƙace su, malam ya kawo mana daban-daban. Duk wanda Allah ya hore masa ya wallafa ɗin, in Allah Ubangiji yadda idan ya kawo su za a sanar wa ‘yan uwa yanda ake sanar da lecture nan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuma kama wanda suka saurara da mu san wurare daban-daban da wasu suka zo ba, za su iya samun ladanin wannan masallacin su riƙa tuntuɓansa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana farko wannan lecture kuma ya nuna mana ƙarshen ta lami lafiya. A madadin kwamiti na wannan masallaci mai albarka wanda suke shirya wannan lecture ƙarshen kowane wata na watannin musulunci, muna miƙa godiyanmu ga malam da tawagarsa. Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwansa albarka, ya ƙara wa iliminsa albarka. Allah Ubangiji ya sa wa abin nan zuri'a malam su zamanto masu albarka, ya ji kan iyaye. Kuma wannan tafarki da malam yake yawo yana yaɗa wannan alkhairin, Allah ya sanya masa a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. A kwamiti da yake shirya irin waɗannan lekcoci, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya sanya wannan ayyukan da suke a cikin mizanin kyawawan ayyukansu, kuma su zamanto shine sila na rahamar Allah a gare su da kuma shiga aljannan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi wa zurriya da 'ya'ya albarka, wanda ko da su 'yan kwamitin ba sa nan, 'ya'ya za su maye gurbinsu wajen tafiyar da waɗannan ayyukan alkhairi, ko da wata rana ba ma nan, da izinin Allah. 'Yan uwa da suke amsa gayyata daga nesa su zo su zauna, waɗansu tun la'asar ma suke zuwa, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah ya amfane mu da wannan alkhairin. Kamar yadda Malam ya faɗa, kowa ya yi ƙoƙari in ya ji alkhairi shi ma ya miƙa ma waɗansu, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi ya yi addu'a ta musamman ga mutumin da zai ji kalma ta alkhairi daga Manzo Allah ya isar da ita. Wataƙila za ka samu wanda ake isarwa ma ya fi fahimtanta sama da yanda wanda ya ji ɗin. Mu zamanto masu isar da saƙon nan ga 'yan uwanmu musulmi. Duk in ka ji alkhairi da zai amfane mu a rayuwarmu na duniya, a isar ma 'yan uwa da ba su sani ba. Kar mu zamanto masu rowa. Duk idan aka ji ga wani abin da kuma sharri ne, a isar wa 'yan uwa domin ya zamanto kariya ne a gare su. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lami lafiya. Allah ya yi albarka, ya sa mu gama da duniyan nan lami lafiya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.